Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da yau, barkanmu da kasancewa a waɗannan tashoshi namu na Jaruman Dambe TV da Shamsu Shagon Niga TV. Barkanmu da kasancewa a cikin wannan shiri na Mu Tattauna. Kada ku manta dai, shirin Mu Tattauna shiri ne wanda yake kawo muku sharhi dangane da damben da yake faruwa a cikin faɗin Najeriya baki ɗaya. Yau ma muna tare da Shamsu Shagon Niga. Shamsu Shagon Niga, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina muku kowa fatan alkhairi, kuma ina fatan kowa na cikin koshin lafiya. Allah ya taimaka mana gaba ɗaya.
Shamsu Shagon Niga, an yi dambaye cikin faɗin Najeriya jiya Lahadi. To, kafin mu shiga cikin maganar dambayan, dama ka ce kana da sako ga al'umma. Me ya saƙonka?
To jama'a, assalamu alaikum. Jamus, Gurma da Kudu, kowa da kowa. Saƙon da nake da shi shine akwai wani ɗan ɗaya daga cikin 'yan manyan 'yan dambe wanda ya zo ya yi kumin wani saƙo wanda na barazana ne har da magana kisa. To, ala kulli halin dai, shi mutum idan da abu ya kamata a ce ya tsaya ya tunani. To amma shimfiɗar da zan yi kafin in je ko ina shine, shi dai wannan ɗan damben, a duk cikin maganar da na yi, babu inda na buɗe baki na ce yana da wani laifi ƙwara ɗaya, babu. Ba laifin da ya yi, babu abin da ya wanda zan ce ya kuskure, ban taɓa ba. Babu kuskuren da ya ban yi magana ba. Sannan kuma muna da mutunci da shi, ni ga yadda na sani ba kaɗan ba. Zuwan shi na ƙarshe mun yi ta sharhi a kan shi, musamman har zuwa abin da ya kawo damben sarauta. Amma duk wannan abin bai hana ba, zan manta ba ranar da duk bayan damben sarauta ya zo zai dambe da ai kullum. Duniya tana gani, sai da ya zo ya ɗauki hannu ya bani, na dafa hannun shi je shiga ya damben shi. Baya ga wannan, ya dawo zai wuce a mai ajo Kano, ya still ya sake biyowa nan Sokoto. Ina gefe tsaye, ni dai na ji mutum kawai ya gaida ni, ko da duba daga shi ne, na bashi hannu muka gaisa, muka yi fatan alkhairi. To ni dai ban san da na yi wata magana game da shi ba. Ya fito ya zagi iyayena kaca-kaca. Ya zagi iyayena, ya yi min kuma barazanar cewa zai da kisa, sai dai ya ƙara rayuwar shi gidan yari. To kafin in je ko ina, yana son da shi ya sani duka da yake magana, kafin a doke shi a dambe, ya sani ni ma an doke ni. Dukan da aka yi kuma ba irin nashi ne ba. Shi wannan zaren ne ake, wannan abin ne da ake sawa yanzu. Ni an bige ni da kwalba, an bige ni da taiba, an bige ni da mugun zare. Sannan yana so ya sani, ni idan na fito daga gidanmu, mahaifiyata kullum kafin ya fita sai ta yi min addu'a. Da haka ni duk inda nake, ita mahaifiyata da kake zagi, duk inda nake ni ban taɓa tunanin cewa wani ɗan adam wanda Allah subhanahu wata'ala ya sadar ya halicce ta ba kamar yadda halicce ni zai iya sadar da wani abu gare ni wanda Allah bai dafa babu shi. Maganganunka da ka yi na ji kuma na ɗauka. To amma akan adalci na magana, wallahi na san saka aka yi, saka aka yi. Saboda me? A ita rayuwa dama yadda take, idan dai kana da ilimi, ka yi amfani da iliminka. Akwai bawan Allah da ma'aikaci ne, ya jima duk ya hau, ina cikin gurguru tun na program an jima, na san ƙalubalen da yake min. Ban taɓa na yi shiri so ɗaya na ni ƙoƙarin maida mai martani, inda mutane suka nuna mun bai da kyau haka. Na fito still kuma kowa na gani, na bashi hankuri, na ce na jin wannan maganganun. Baya ga haka, duk gurbin da ka sani da dambe, daidai gwargwado ina ciki, amma ban shiga na yi magana. Saboda ni, saboda wani ba ra'ayi na yake ba, wani yana jiraye da ni. Sannan kuma ba daidai ne ma in zo in ce ni zan zauna in yi wasu da yawa a cikin sun girme ni ma.
Gaskiya ne.
To nakan yi ƙoƙari kawai sai in share, amma babu magana da ban ji. Wallahi duk maganganun da ake ina ji, amma ban taɓa buɗe baki na tanka na ce zan maida mai magana ba. To alhamdulillahi, boys boys ɗin shi duk da yayi tun na can da sauransu, na naɗe su a wuri ɗaya.
Suna nan na kammala. Ma'aikaci ne, ya san implication na ka fito. Ya daman ya yi alƙawarin zai sa Shagon Amadi zai fito ya rashin kunya, zai sa wani, zai sa. To na ga ka ya fara sa ɗan dambe ya min. Na gani lalle lalle in ka faɗa da gaske kake, kuma na gani. To amma kafin mu tai ko ina, ina so mutane su sani, ni dai ban taɓa buɗe baki na zagi wani ɗan dambe na Gurmaɗa ba, ko balantana in ce yana da laifi. Wannan yaron da ya zage ni cikin yan damben Gurmaɗa yana cikin wanda ni nake ɗauka in ce ya fi kowa, ina kambama shi. Sannan ban taɓa faɗan sunan shi na faɗe shi da wata magana mara kyau ba. Ban taɓa ba, ban taɓa ba. Da yawan su na sani suna ganin program ɗina, amma ba kowa za ka je ya kira ni ya ce zai rashin kunya ba. Kamar Dogon Ɗan Ladi Geza, ba zan manta ba, kwanan baya ya yi mun magana, na ce, "Dogon Ɗan Ladi, sharhin damben kare nake da Alasan. Ni fa ba kai baka da laifin komi ba, ni alƙalin wasa nake magana da shi." Sannan ko wannan maganar da na yi na program ɗin mu na jiya ɗin, ni fa ba wanda na yi magana da shi, alƙalin wasa ne nake magana akan shi, shine Shagon Amadi. Ni shi kawai na yi magana akan shi ba. Bayan shi ban ɗauko kowa ba, har mai gidan dambe ban ɗauko sunan shi na ce ya sa ya wani abu ba. Ni alƙalin wasa Shagon Amadi shi na yi magana.
Kafin mu ci gaba da shirin, bari mu sa mutane.
Mutane don ku ji daga bakunnen shi, ku ji ya kira sunana da komai. Saboda me? Duk abin da za ka yi yana da kyau kai da hujja. Ga bidiyon nan kamar yadda za ku gani yanzu.
Shagon Ahmad ya wuce zagi a arewa wallahi. Shi mi ya sani a arewa? Mi ya sani a arewa? Wa ya sani a arewa? Mi ɗan shegiya, ɗan maroƙa ma iri ne, ɗan karfanya. Ni wallahi
Arewa sai arewa, ai sai mai sallah. Arewa sai mai sallah wallahi.
Ɗan karfanya kamar shi kawai. Ina ci durun uwar shi ni, na rantse da Allah ya bari mu haɗu Sokoton nan, idan ba yana riga shi ba in mutu. In shi a sanadin zai sa sanadin a kashe ni ma duniya sai na yi wallahi. In na haɗu da shi a Sokoto, idan ba yana riga shi ba in mutu. Ɗan shegiya, ɗan karfanya. Shi ya isa ya hito ya zagi Shagon Amadi. Yana nuna muna a arewa, a Shagon Amadi a arewa ai ya wuce a ce a zagaya a arewa. Wai a ce wai kai ba arewa kake ka zagi Shagon Amadi, ƙarya kake ɗan shegiya. Ba arewa kake ba, ɗan kalan arewa kake, ɗan maroƙan bura uba. Ina ci durun uwar shi ne. Ɗan maroƙan bura uba, ɗan maroƙa ne, durun uwar shi, uwar da ta haife shi ma durun uwarta. Ni na faɗa, kuma ya bari ni mu haɗe da shi Sokoto, idan ba yana riga shi ba in mutu.
Aka jiya da wani ɓace
Waye zagi?
Ya isa ɗan karfanya ne.
Waye ya zagi? Waye ya zagi?
To ai ga wannan ne shi ma ya kamata a ce ya gani ko ban gani ba.
Waye zagi?
Tati.
Waye zagi?
Wallahi manci ni ba a zaune nake.
Wani ɗan karfanya ne wai ya fito a YouTube wai yana zagin Shagon Amadi, wai mene mene. Shi ya isa ya zagi Shagon Amadi, ko ba ba are nake ba, Shagon Amadi ya wuce zagi gare wallahi. Shi ya isa ya zagi Shagon Amadi, abin da Shagon Amadi ya yi ma arewa shi ya yi shi ne a duniya.
Kai ka ci abusa, kai ka ci abusa.
Ya yi magana ma ko da wajen da muka ya ce.
Damben da Shagon Amadi ya buga ma arewa duniya ina na abba a sani ba. Shi ya isa ya hito ya zage Shagon Amadi in ba yana ɗan karfanya ba, ɗan maroƙa ma iri ne. Ya haƙuri. Waton shi wannan yaron mugun karfa ne.
Ga 'yan dambe an kai dambe gaba ɗaya.
Karfa ne. Karfa ne. Ni na faɗi kuma na san zai gane ni a live, ɗan shegiya. Na faɗi. Haka na faɗi, ɗan shegiya, ɗan karfanya.
Abin da ya yi ba gaskiya.
Ni na yi mai alƙawarin ma sai na je Sokoto, gani gashi in zagi durun uwar shi ya tanka min kuma in buge shi cikin gidan damben nan, in buge shi. In daga nan za a ɗaure ni har tashin kiyoma na yadda, idan ba yana riga shi ba in mutu. Bancin shan su Shagon Niga, akwai wani ɗan YouTube yana wai ɗan TikTok.
Duk kare shi ne.
No, wannan ba shi ba ne.
Oh, na ɗan TikTok na gane shi na.
Dan TikTok ne.
Wannan bai da hankali.
Shi ne ya zagi Bago Umaru. Ba ma shi ba kai.
Ya zagi kurma. Ya ce
Yawwa, ya ce magarkuwar kurma dan solo.
Ka buge ka.
Wai sannan ya ce ma wai dogon kyallu matacce, wai shi ka buge a Musa. To shi ma dan shegiya ina nan da burin. Yana kuntata ma dan shegiya.
Irin dogon kyallu ya buge ka. Ya ce kai
Ai yana ganin postin da ni kai. Zan yi shi na rage Allah domin in zagi durun uwar shi ɗaya wallahi.
Ya ce wai kai ba dan bana kake ba.
Dan wai.
Wai ko lokaci na yi komi ba kattan kake ba. Kai.
Wai shi ba da aiki.
Shagon ni ga shege.
Esba.
Ai wallahi shan shagon niga in kana layi ka buɗe layi.
Sai mun ci durun uwarka.
Sai mun ci durin uwar babanka.
Mu ma wanga alƙawari sai mun ci gindin baba.
Shegiya karfa jahili.
Wallahi dole sai mun yi. Ai mu ma zagin mu akai. To ai ba sabota na muka zagi ba. Dan yutin na yan dambe muke tsakanin mu da su ne. Dan yutin ne shi ya fito yana zagin mu. To mu ma mun mayar mai martani. Shi ya isa ya zage mu.
Wanda waya ta ko 30,000 ba ta wuce shan shagon niga waya 30,000 gare ka.
Hawaii agarewa, Hawaii wai.
Ko karuwa ba ta riƙon waya daga riko. Karuwa dai wadda ta rasa yadda za ta yi. Kiyama. In dai bari zagin dai amma dai a bani da live din.
Cewa ma ce maka kashi.
Jiya ba. Goni ni dai a in dai ban zagin na yadda amma live din followers nake bida.
Mu neutral ne.
To jama'a, ina fatan dai mutane sun ji bayanin ko sun ga abin da ya faɗa game da ni. Kuma kowa ya ji ya ce idan ya zai zo Sokoto, idan ya zo Sokoto zai zo sai ya bige ni, zai kashe ni, sai dai zai ƙara rayuwar shi gidan yari. To tun da kun gani, kun ga kowaye shine Dogon Dogo Mai Takwasara. Ya zo ya yi laye musamman har da abokanan shi, uwata ta sha zagi, matsiyaci ne ni, wayar da nake riƙewa bata fi 30,000 ba da sauransu, ni maroƙi ne, ɗan shegiya, ɗan daƙiƙiya, ɗan jahila.
Wannan magana wani ɗan dambe ya kawo ta wanda shi kilan baka ma taɓa magana shi ba shi.
Ban taɓa magana shi ba ni a ban zagin kowa ni ba duka.
Eh, ko ka
Sannan ni John analysis nake. Idan na yi magana ka ba wai yana nufin cewa wai ni na zo in ci ma zare a ai wani lokacin akwai inda ba analysis a duniya babu, amma idan aka yi mutum cewa yake a tun da wani ɗan jarida ya magana a kaina. To alhamdulillah, tun da ya ce ɗan YouTube, shi wanda ya turo ka, shi wanda muke magana ɗin, shi wanda shi ya ce zai turo a rashin kunya. To shi dai ma'aikaci ne. Wannan maganganun nashi shi da yi a group group duk suna nan naɗe, na haɗa su wuri ɗaya, alhamdulillahi. Kuma ina fata sanani duk maganar da na yi mafi yawa ni ba zan shiga group na dambe in yi magana ba. Ni nakan zo ne in zauna in yi magana duniya ta yada, a yada mu duniya. Da haka ni ba ɓoye ne nake abubuwan da nake ba. Amma kai baka yi haka ba, ka shiga group kai ma. To alhamdulillahi, wannan zai tabbatar ma da cewa ni ba jahili ne ba. Na naɗe waɗannan maganganun naka suna aje saboda yanayi na mutane. Ina tare da mutane da yawa musamman a yanzu, yadda kamar yadda ke ce ma almajiri maroƙi, babu matsala, alhamdulillah. Ai in dai ba ɓarawo kace min ba ko wani abu, alhamdulillah. Kuma ko shi ka kira ni, in ba halayya ta ce ba, wannan tsakanin ka ne da mahalicci ka da ni. Na naɗa kai kuma Dogon Dogo, maganganun da ka yi ni ba jahili ba ne ba. Na ɗauke su wanda na kira mutane da yawa na sanar da su, wasu na tura musu duk wata hukuma da ya kamata tun daga DSS har komai. Na ɗauki waɗannan maganganun na je na bada. Kayan rantsuwa, kayan rantsuwa da wallahi sai kayi, wallahi sai kayi. Shi wannan ɗan TikTok ban san da wa kake magana ba, amma ni dai na ji sunana Shamsu Shagon Niga. Na ba hukuma. Kuma wannan bidiyon da na yi ka sani ba ina jin tsoron ka ne ba, amma dai na ba hukuma waɗannan bidiyoyin suna nan sajjalle, na kai musu, sun saurara sun aji. Abinda me ya rage yanzu, Dogon Dogo, da muka abinda ka ce sai ka hau mota ka zo Sokoto a kaina ka kashe ni. To na ba hukuma waɗannan maganganun saboda ne ba zai yi ni in zo in ce zan mai dama magana ba, saboda ne ni al'adalci na rayuwa na san kai ba yadda ka ce ba wallahi. Saboda me ya faru, wanda na zaga ba are ne, Sannan duk maganar nake, ban taɓa cewa kana da wani laifi kwana ɗaya ba. An sha a tambaye ni duk duniya. Idan dan ban ce Alasan ba cikin damben da nake so, sai na faɗe ka. Sannan yana da kyau ka riƙa sauraren maganar mutum complete, sannan kuma ka bi shirye-shirye na. Yabon ka nake, ba ban zagin ka ne.
Magana Magana da na cewa ka zagi Shagon Ahmad, da gaske ne ka zagi Shagon Ahmad?
Yabon ka nake ko yaushe. Ai to ai ni abin ni ba nan ba ɓoye yake ba. Alhamdulillah, je ne ya muka program din. Abin ba ɓoye yake ba, ni duniya na sakan ma. Shi wanda ya zuga shi Dogon Dogo ne, shi ne ke yi cikin group. Ni duniya nake zuwa ina yama. To da haka yanzu ai ni in ba da amsa na zagi Shagon Amadi ko ban zagi Shagon Amadi ba, ai ni no need of. No need of, ba sai bidiyon na nan, mutum ya je ya kalla. Abin da na faɗa na Shagon Amadi, na yi bayanin da ce ya ci amma da Alasan, amma ban buɗe baki na zage Shagon Amadi ba. Amma kai ka zagi uwata ya fi a ƙirga. Ni dai Dogon Dogo ba zan zagi uwarka ba wallahi, don ban san me ta yi min ba. Idan tana raye sai dai in mata addu'a, Allah Ubangiji ya ƙara mata kwana, tsawon kwana da lafiya, Allah ya sa ta gama lafiya. Ba zan zage ta ba saboda ni dai bata mun ba. Sannan kuma ko kai ɗin da kai, ni wannan ban da issue, kaga ji amsar da na baka. Ni dai ba jahili ne ba. Maganin da kai an ɗauka, na kai ma hukuma. Duk inda baka tunani wannan maganar da kai ta je, sai da na je na watsa ta, na tabbatar da ta kai hannun kowace hukuma da ake magana, sannan na zo in yi wannan magana. Sannan shi ma wanda ya turo ka ɗin, still shi ma na naɗi maganganunsu inda cikin gurbe ke bayanin cewa zai sa a yi min kaza, zai sa a yi min kaza, zai sa a yi min kaza. To alhamdulillahi, ina kyauta zaton wannan abin da ya faru, kasancewa ni Shamsu ba jahili ne ba. Aikin da kaga ina yi ba ina yin shi ne cikin jahilci ba. Idan lokaci ya yi, shi ma daga yanzu zuwa kowane lokaci zan fidda waɗannan audio da duk maganganun da ka yi a kaina. Wallahi tun tsofaffin tun can baya, duk maganganun da ka yi a kaina wallahi gaba ɗaya yana da su, saboda na san dama wannan rana za ta zo. Mutum ka fito cikin group tun kafin a yi komi, ka yi sanarwa an bige Junior Ramadan, an yi mi, an yi mi, kana ta ihu, babu wanda ya hana ka. Amma ni na zo na yi magana, na yaɗa mu duniya, ban isa ba. To na isa ban isa ba, kai dai ma'aikaci ne, ka san implication ɗin maganganun da kai a kaina. To alhamdulillah, suna wurin hukuma.
To da fatan
Dogon Dogo, maganganun da kai a kaina suna wurin hukuma. Ni ba da buƙatar sai na ce ga abin da ni na ce, saboda ni da na yi azawa na yi duniya ta gani, ba ɓoye ne na yi shi ba ne. Wannan shine bayanin da zan ma. Kisa kuma ka sani babu wanda ke iya kashe wani bayan Allah. Ba taɓa tunanin kai irin ka za ka yi min wani abu wanda Allah bai min ba. Amma tun da ka yi ta rantsuwa, ka yi ta rantsuwa, ka yi ta rantsuwa, to hukuma kun jiya, mutanen duniya gaba ɗaya kun jiya, daɗa Gurmaɗa ne, Jamus ko Kudu kun jiya. To alhamdulillah.
Shamsu Shagon Niga, da fatan saƙon ka zai isa inda ake so.
Na'am, na'am.
Jiya an yi dambaye sosai cikin faɗin Najeriya, inda za a iya cewa waɗanda ma na buga damben final na jihar Sokoto Eh, na mota.
Na mota.
Na ɗaya da na biyu har na huɗu duk sun faɗi.
Ba wanda ya faɗi ba.
Za mu fara da Maraba, inda an yi dambe tsakanin Bahagon Ali Kawoje da Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda, inda Allah ya bawa Bahagon Ali Kawoje nasara ya buge Alasan.
Da Alasan Garkuwar Bahagon Shagon 'Yan Sanda. Ya Sosai.
To mutane da yawa sun yi ta kiran mu suna cewa ina Shamsu Shagon Niga, ka ce Alasan bai faɗi. Da gaske ne kai ka faɗi cewa Alasan Eh.
Wai Alasan bai faɗi? Ah. Nake faɗin cewa Dogon Dogo ya bige shi, Bahagon Mai Takwasara ya bige shi da Bahagon Zayanu.
A wannan lokacin ne da ake magana suna Eh.
Wai ce bai faɗi ba? A dalilin ne. Ai a tarihin dambe na duniya in ba shago ba, ai babu da ni ban san ma wanda ake tarihin bai faɗi ba. Alasan mai faɗi, gashi na ya faɗi jiya. Ai ya ta bige Bahagon Alkawoje. Amma shi ma kun gashi Bahagon Alkawoje ya bige shi jiya. A to bai faɗuwa dalilin ne? Duk wanda ke shiga gidan dambe ya zo ne akan cewa kullum sai Alasan ya bige mutane hala. Shi bai faɗuwa wa shi da zai faɗi ba. Ya faɗi wallahi, ni ban taɓa cewa Alasan bai faɗuwa ba. Yan ina faɗin quality ɗin Alasan ba cewa ne bai faɗuwa ba, yana faɗuwa don gashi ya faɗi. Sannan kuma kafin ya faɗi ɗin, kai Dogon Dogo kana cikin wanda duk sun bige shi ai. To ka gani.
Kuma an yi tunanin kilan shi damben shi na ma safi shi aka yi tunanin zai faɗi.
Eh, sosai.
Sai ga faɗo bata zo ba.
Ai da man lamari ka gane, lamari da man Allah ne. Wani mutane abin da suke ban mamaki, idan na zo na zauna na yi hasashe, Zai iya yiwa ya zo daidai, zai iya yiwa ba zai zo daidai ba. Wannan abu ne daga Allah. Ni hasashen da to hasashen da na yi yanzu, duk abin da na faɗa ga nawa hasashen ya tabbata, amma an faɗi. Ba haka Allah ya kaddara ba. Wanda duk ake tunanin cewa zai iya bige Alasan yanzu, shi ya bige shi.
A'a.
Wannan ikon waye?
Ikon Allah ne.
Ban taɓa buɗe baki na ce ma kowa Alasan bai faɗuwa ba wallahi. Alasan ya yi ta faɗuwa, sannan har gobe kuma in Allah ya ce sai ya faɗi, sai ya faɗi. Ban taɓa buɗe baki na ce wa Alasan bai faɗuwa ba, mutane su san da wannan. Alasan ya faɗi jiya, Bahagon Alka Oje ya bige Alasan.
Duba da ba shi wannan dambe kawai dai an haɗa shi ne, babu sanarwar cewa za a yi shi ko ba za a yi shi ba, kawai dai ya zo mutane kai tsaye.
In faɗa da ni kenan kaga ana abin nan, ni ma kai kake gaya min ma ai. Da ni ban ma sani ba.
Ni ma wani ɗan damben nan gura maɗa ne na ji ya zo yana ba da labari.
Wallahi ni ban ma san me aka yi ba.
Gare shi ma na ji sai na ce Gani.
To ni ban ma sani ba.
Ko da na shiga intanet sai na ga tabbas
To gaskiya ni na gani, sai daga baya na shiga ni ma na gani.
An yi dambe tsakanin Junior Ramadan da Autan na Aisha, inda Autan na Aisha ya bige Junior Ramadan.
Sosai.
Wannan kisa mutane suna ta cewa kisan ya ba su mamaki kamar ba Junior Ramadan ba.
To.
Ke ganin ya ja ma Junior wannan?
Dambe. Shin ni in tambaye ka, shin idan mutum idan faɗuwa ba ta zuwa, ina gishirin nan ne yake? To me mutum zai je kalla?
Gaskiya.
Duk mai bigewa ana bige shi, duk wanda ya ƙirga riba wata sai ya ƙirga asara. Ita rayuwa dama ta duniya ka Allah subhanahu wataala ya tsara kaya.
Gaskiya ne.
A ba za ka ci kai kai gizo. A wutan na Aisha ba ƙaramin dan dambe ne ba wanda za a ci haka nan, duk da na ji shi ma ya sanya baki yana cewa waya ta ko 20,000 ba ta kai ba.
Kuma ya zagi iyayen.
Ya zagi iyayen na. Autan na Aisha, ka zagi iyaye na.
Inda ba daidai ba ne.
A'a, in daidai ne, in ma ba daidai ne ba, ni dai duk abin da aka yana wurin hukuma. Ni ba ruwana da wannan yayi. Wannan shine. Wannan dan me yayi ba ruwana, sharhin shi kisa ne ba kisa ne ba, abin da ni ne na sani Autan na Aisha ya bige Junior Ramadan.
Gaskiya.
Shine abin da na sani.
Za mu tsallaka jihar Katsina, inda an yi dambe tsakanin Dogon Messi na Jamus da Shagon Kosila, inda Allah ya bawa Dogon Messi nasara ya sumar da Shagon Kosilaye. Ya kaga wannan dambe?
Ya to ga zan da mun damben su ne ya da man na riga na san da irin wannan. Ai damben su yana kisa sosai. Kuma ai ko ina damben sarautar nan da aka yi bayan dan mota da aka yi bayan ɗin nan. Wallahi ina san inda a ce da Dogon Messi ne aka yi shi da Shagon Kosilaye, babu inda za a je sai wani ya faɗi dama cikin su.
Ko Dogon Messi ya bige.
Ko shi Shagon Kosilaye ya bige shi. Sosai. Kuma dai kisan dai abin babu kyau. Na ran da Allah na ga so da shi abin ba kyau.
Ka yi tunanin a sumar da Shagon Messi haka?
Ya hannun Dogon
Wai dogon ana Shagon Kosila haka?
A to gaskiya ni ban taɓa tuna ban yi tunanin gaskiya a yi mai irin wannan kisa ba.
Ka san ana shaidun Shagon Kosila da cin duka.
Eh sosai. To ai da ma faɗuwa ce in ta zo, kamar yadda na gaya ma, faɗuwa in ta zo babu mahaninta.
Sai ga Ana riƙon Shagon Kosila bai san inda yake ba.
A to ya aka yi, ai duk mai sai ya mai, duk wanda ake yin biki sai ya mai mutuwa.
Gaskiya. To Shamsu Shagon Niga, duk da dai ba za mu ja shirin nan sosai ya tsawo ba, za mu zo nan cikin jihar Sokoto, inda yau za a yi wani dambe tsakanin Kullum da Bahagon Umaru, damben ₦100,000 a nan cikin garin Sokoto.
Bahagon Umaru
Shekaran jiya an yi wannan dambe.
An yi dambe. Kai kai kai, dambe ya kai dambe.
Amma dai ba a samu dambe ya ci gaba saboda yanayin maraice ya riga ya yi, lokacin sallah ya yi, aka raba damben.
Lokaci ya ƙure ba, Sosai.
Ya kake haɗa duba wannan dambe ne?
To, wato ka gane su wannan yaran da gani su. Damben su, ai Bahagon Umaru ka gani ya bani mamaki ma in gaya ma. Wallahi ya ban mamaki. Wannan yaron yana da wani mugun mugun confidence da na ga zo da shi wallahi.
Gaskiya ne.
Duba da irin tashe da kuma zafin da ke ga ai kullun yanzu. Amma bai hana ma yaron nan ɗauko hannu ya kai mai ba. Babu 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 ji ba gani ba gani. Kai ka san da ganin dambe ka san da zuciya ne ake ba maganar tsoro ciki.
Kuma ya je gida ɗan jima ya yi sati duka bai dambe ba kilan.
Wallahi ya bani mamaki. Eh, ai an shiri da ni inda na ce haka na yi.
Ɓangaren Jamus suna tunanin kilan Bahagon Zahi.
Eh sosai. Sosai na yi wannan maganar ai, ni na yi wannan maganar.
Sai ga ya zo ya yi damben da kilan su mutane ba su ma taɓa sa ran cewa ba.
A lalle ni ma bai tunanin cewa kana zai damben ba. Ai na yi kafin damben mun tattauna.
Gaskiya ne.
Wannan shine gaskiya.
To ya kake hasashen wannan? Ko sai an tashi?
To damben ka gane?
Na'am.
Damben ni abin da na sani kowa yana iya bige wani.
Na'am.
Ka fahimce ni da kyau? Amma lalle lalle ina kyauta su tattauna. Ko duro ko kuma shi ai kullum ya bige Bahagon Umaru. Amma ban yanke hukunci ba.
Na'am.
Amma lalle hasashe na kenan ne.
Amma idan Bahagon Umaru ya bige shagon, ya bige ai kullun, ba zan yi mamaki ba. Saboda kowa ya bige wani ma ai kafin a kawo nan. Shi nake son ka fahimta ai. Kamar wata ran sai in gama kamar kowane sai yana ɗaga ma wani kisa uku. To kaga ba sabon abu ne ba.
Idan aka yi duba da damben da aka yi shekaran jiya, magoya bayan suna To amma magoya bayan Gurmaɗa suna cewa an rinjaye ai kullum.
50-50 wannan dambe aka yi. To ni dai to To ni dai ni Shamsu ne 50-50 na wannan nan.
50-50.
Eh, ni shi haka na gan shi. Kuma dambe ya yi duk yadda ake yayi wallahi. Saboda dambe wannan turmi ɗaya da yaran nan suka yi, wallahi ya fi kamar yadda na ce da mai kullum da wallahi turmi ɗayan nan da suka yi, na rantsa da Allah ya fi dambaye bila adadin.
Gaskiya ne.
Wallahi tallahi, saboda ya ƙayatar, sannan ka duba yadda gidan ya tashi kamar za a yi yaƙi.
Jiya an yi dambe tsakanin Bahagon Mai Takwasara da Bahagon Manca. Wai dama mutane sun sara wannan dambe yayi kyau haka nan, don gaba ɗaya su mutane ba su yi tunanin ma za a zo a yi wannan dambe ba, kuma sai ga an zo an yi dambe kuma ya biya 'yan kallo. Kai ma ya biya ka.
Wanda duk ka je ce haka nan bai taɓa ganin damben su ne shi ya sani.
Na'am.
Amma duk wanda kaga ya je, wannan ya ɗaga ma wani 10, shi ma wannan ya ɗaga ma 10. To ai ba sai an gaya ma ba, kai ka san cewa wallahi dambe ne suke ba kaɗan ba. Sannan ni na ta ganin damben su gaskiya ba kaɗan ba. Shi ba kuma na ta ganin damben shi da su ba hagu ala kasala da kowa daga. Ina ganin damben su. Damben ya ƙayatar. Ko musamman da duba da cewa baka ce musu 'yan wasa ne irin kamar su sai ɗin su Bahagon Umaru. Amma kaga yadda suka zo suka yi wasar abin gwanin birgewa.
Gaskiya ne.
Wallahi kuma kowa ya samu arziki.
Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na yau.
Ko mutane su sani.
Na'am.
Akan Jamus ne ni. Akan Jamus. Mutum ya yi alƙawarin kisa gara. Akan Jamus mutane bila adadin ake kira na nan barazana. To amma ni abin da ke so kowa sani, Shamsu ba haka yake ba. Ni Shamsu komi nawa da nake, mutum ya kalle ni da kyau. Wallahi tallahi ban taɓa tunanin akwai wani ɗan adam ƙwara ɗaya da Allah ya halicce shi wanda zai iya sadar da wani abu gare ni ba wanda ba Allah ba. Don haka duk wanda ke ganin wani abu, su dai maganganu kamar yadda na ce ga magana ta nan suna wurin hukuma. Yanzu ni dai me ake jira? Dogon Dogo ya zo Sokoto, ya hau mota ya zo Sokoto, ya zo ya bige ya kashe Shamsu Sarkin Diga.
Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na yau. Ku biyo mu gobe domin ganin sabon shirin da za mu zo muku da shi in Allah ya yarda. Ku huta lafiya.
Ina kowa fata.